إيه شهر الخير يا أعظم شهري.
Haka za a tilasta maka a ta turo maka hotunan da baka ƙauna gani, ko ba haka ake ciki ba yanzu? In ka fita kan titi, mata da suke tsirara suke yawo, haka suke ga sunan gabanka. In ka tafi duk makarantun nan namu, universities da tertiary institute, haka mata suke ga sunan kama abin nan. Ta irin wannan lokacin kaga kai in ka ce za ka rintsa idan ka, shin
من ذنب ووزر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau mana 25 ga watan huɗu shekara ta 2021. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa a wannan wata mai albarka na Ramadan, a kuma a wannan masallaci na Zamzam. Yan uwa, an ba su manta ba, muna cikin Suratu Tauba. A jiya mun tsaya kan aya ta 22 a cikin wannan sura mai albarka. A yau za mu ɗora. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aba'akum, kada ku riƙi iyayenku, wa ikhwanakum, da ƴan uwanku, awliya'a, masoya ko majibinta, in istahabbul kufra alal iman, in har suka zaɓi kafirci akan imani. Mahaifanku ne, ‘yan uwanku ne, suka zaɓi kafirci akan imani, to ku kar ku zama kun jibince su, kar ku riƙe su auliya a masoya ko kuma ababen jibinta, muddin sun zaɓi kafirci akan musulunci. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikinku, fa ulaika humuz zalimun, to ire-iren waɗannan su ne azzalumai. Wannan aya in muka duba, kamar da Ibn Kasir yake cewa, Allah Maɗaukaki a nan wurin wato yana ainihin ƙoƙarin ya nuna suwa za a jibinta, dangantaka ta jini, ga kuma dangantaka ta musulunci ta imani ta zo. To idan mahaifa su ne na kusa da kai, da 'yan uwanka duk na kusa da kai, Kuna tare amma su suka zaɓi kafirci, kai kuma ka zaɓi imani, to shi kenan an raba gari. Muddin sun zaɓi kafirci shine inistahabbu, ma'ana ikhtaru kenan. Mu a nan arewa da babu ma tunanin a ce waɗannan wato ɗansu ya zama musulmi, su kuma suna kafirai, har ma ya je kuma ya ci gaba da zama da su, har a riƙa ƙaunar juna, kila shi ya je cocin su, su kuma kila ran ɗaurin aure a zo masallaci. Da kwata-kwata a nan babu irin wannan. In kai can kudu na ƙasar nan ka iya samun wannan, amma irin wannan yanzu yana nema ya gangaro mana nan. To shine ya kamata mu fahimci fiƙihun wannan ayar. Ibn Kasir ya haɗa ta da wata aya wacce take cikin Suratul Mujadala, ya fassara ita wannan ayar da ta cikin Suratul Mujadala, inda Allah ke cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min yudkhil, wato Allah ya ce yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kaga wannan aya tana ƙara fassara waccan wannan aya ta cikin Suratul Tauba kenan, inda Allah ke cewa la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun wasu mutane yu'minuna billahi wal yawmil akhir, da suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, sannan suna nuna ƙauna da so ga waɗannan da suka yi ma Allah da manzansa tawaye, suka fanɗare ma Allah, shine hadda, suka fanɗare ma Allah da manzo. To ba za ka taɓa samu wani suka yi imani da Allah imani na gaskiya, da imani da ranar lahira imani na gaskiya, kuma yuwaduna, suna nuna ƙauna da soyayya, man hada Allah wa rasula, wanda suka fanɗare ma Allah da manzo. Sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da ko su waɗancan da suka fanɗare ma Allah ɗin da manzo iyayensu ne. Al'aba da aka faɗi iyaye maza, to mata ma sun shiga. Kun gane, in an faɗi aba iyaye a nan ana nufin maza da mata ɗin. Sannan au abna'ahum, ko kuma ‘'ya'yansu ne, ko da ko ‘'ya'yansu ne na ciki. Haka nan jikokinsu, domin jikoki suna tare da ‘'ya'ya kenan. To ko su ne ƙarewar dangantaka kenan, wannan inda ka fito nan kuma inda aka fito daga gare ka, ko dai nasaba ta kai ne ka haɗu da iyaye, ko kuma nasaba da kai aka haɗu ‘'ya'ya kenan da ‘'yan uwa. To duka koma wane ne ne, sai Allah ya ce au ikhwanahum, ko kuma ‘'yan uwansu ne. Dama ɓangare uku kenan, ko nasaba ta daga kai aka samar iyaye kenan, sannan nasaba kai ka samar ‘'ya'ya kenan, ko nasaba ta an samar da ku tare ‘yan uwa kenan. To babu wata dangantaka da tafi waɗannan. To ko su ne kuwa, au ashiratahum, ko dangi, sauran dangi kenan, su baffa, su inna, su gwaggo, su waye, su ake kira ashira. To ko su ne gabaki ɗayansu wato suka fanɗare ma Allah da manzo, to wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira na gaskiya ba sa taɓa nuna masu ƙauna. Haka tsarin yake. Amma yanzu lokacin da ake ta ƙoƙari a kawo abin da ake ta ce mata ƙarubul adiyan, wato a kusanto Kiristoci su matso. Ko jiya sai da na ga a labarai cewa Kirista sun ba da abin buɗe baki, ainihin sun tanaji shan ruwa da musulmi an sha ruwa, musulmi suna azumi sun ba su abin shan ruwa. Jiya jiya nan na gani. Wanda da kai ka taba jin wannan, wani da azumi a ce wai musulmi suna buƙatar wani buɗe baki da za a kawo musu? Saboda me za su buƙata, me za su yi da shi? Wannan fa ayoyin su ne ake so, suna nan cikin Ƙur'ani, kuma ayoyi ne har gobe har duniya ta tashi suna aiki. Ana nuna wannan, amma abin da ake so wai kana da ɗan uwa Kirista, kana da ɗan uwa kafiri, ta zama baka jin komai, ba komai kawai. Ku zo ku yi alaƙa ku ku komai. Ranar ɗaurin auren ka zo masallaci a ɗaura, ranar nashi ka je coci a ɗaura, kana son shi na son ka. Wannan shi ake cewa nan ƙarar Allah ke korewa, ba za ka taɓa samun Wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira na gaskiya suna nuna ƙaunarsu ga wanda suka fanɗare ma Allah da manzo ba, ko da kuwa iyayensu ne, ko da 'ya'yansu ne, ko da 'yan uwansu ne, ko da danginsu ne. To sai Allah ya ce ula'ika kataba fi qulubihimul imana. Irin wannan muminan da suke ko iyayensu ne suka yi zaɓi kafirci akan musulunci, ba su ba su. To sai Allah ya ce waɗannan su ne Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Kataba ma'ana ƙarara kina, Allah ya tabbatar da imani a zukatansu ba wasa. Domin imani shine yan uwantaka ta imani ita ce. Shi yasa da aka zo aka yi Badar, ɗaya zai daga takobi ya sare kan uban shi. Ko da mai an riga an raba gari tuni, ba wani magana nuna ƙauna kuma, sai dai ka ƙaunace shi ya zo ya musulunci. Amma in ya ƙi shi kenan, ya je hanyar shi daban, hanyar jirgi daban, ta mota daban. To yau shi ake so a share a dawo da, saboda ƙarƙashin wannan rushe musulunci ne. Ah, daga da kake jin shi abin da yake daidai ne, to yaushe kuma zaka kira ya zuwa ga musulunci? Bai bar shan giya ba, bai daina zinace zinacen shi ba. Yau ka je coci ka ga yadda ake nuna tsiraici rana irin ta yau Lahadin nan. Ka tafi inda coci coci suke, ga yadda mata ke nuna tsiraici, su kuma da mazan. Kawai dama zuwa ake a yi abin da za a yi na raye-raye da wannan abubuwan, shi kenan shine addinin. To kai ma sai ka ga duk wanda suka shiga wannan layin, tunda ba a rubuta imani mai ƙarfi a cikin zukatansu ba, haka za ka gansu su ma. Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah ya ce waɗannan su aka rubuta imani a zuciyarsu. Sannan wa ayyadahum bi ruhin min, Allah ya karfafe su daga wani ruhi na musamman daga gare shi. Domin ba da taimakon Allah ba, ba a iya wannan. Kaga cewa ba wanda kake ƙauna ba dan uwanka mumini ba, ba ruwanka. To sai wanda Allah ya rubuta mai kuma ya karfafe shi. Sannan wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da su wato gidaje na aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su, na ruwa, na giya, na madara, na zuma. Ƙoramai ga sunan anhar daban-daban, kuma dukkan su gwargwadon buƙatar ka za su riƙa zuwa. Ba ambaliya za su yi maka ba, ba yankiya za su yi ba, ba kan famfo ne wata a ce ya tsatsa ruwan bai fitowa ba. A'a, duka haka za a ba su jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To wannan aya Ibnu Kasir ya ce tana fassara mana wacce muka jinnan cikin Suratul Tauba: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra ala al-iman. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yadda ku riƙi iyayenku, maza ne ko mata, da ƴan uwanku. Ba kaga a nan ba faɗi 'ya'ya ba. Malamai suka ce me yasa ba faɗi 'ya'ya ba? Saboda yawanci 'ya'ya su bi suke yi, masu ja su ce dole a yi su ne iyaye ko kuma 'yan uwa, su suke tilastawa. Shi yasa ba a faɗi 'ya'ya ba a nan wurin. To idan suka zaɓi, ka ku riƙe su masoya. In dai har ya riga ya zaɓi kafirci akan musulunci, to shikenan, ya zaɓi kafirci zai yi, to je ya yi, kai kuma kai imanin kai, kama gaban shi, ka kama naka, inda abin da za ka yi na mu'amala na jawo hankalin shi ta hanyar kyautata mashi da ihsani gare shi, duk abin da za ka yi masu, ko duk abin da za ka yi, ba su abinci, gina masu gida, wane ne, komai kai masu. Wannan shari'a ta yadda. Haka Allah ya ce wa in ja wato iyaye, wato ka bi su, ko haka aka ce wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata masu. Amma sai aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. In suka ja ka akan ka hada ni Ubangiji da wani wajen bauta kenan, fala tudihuma, kakkai masu da'a. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kai abokantace su a rayuwa ta duniya gwargwadon abin da duk shari'a ta yadda. Ba su da kuɗi ka ba su, ba su da abinci ka saya masu, ba su da gida ka gina masu, komai kai ta masu, kana masu mu'amala ta jawo su. Amma magana ka bi su akan abin da suke na addini, faufau, Allah ya hana. Wannan ita ce alamar imani mai ƙarfi a cikin zuciya. In ko ba a yi haka ba, Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su a cikin ku suna kafirci, kuma ya nuna yana son su duk da abin da suke na kafirci, kuma ya jibinci al'amarin su, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, Ƙul in kana aba'ukum, ka ce idan iyayenku, wa abna'ukum, da ‘'ya'yanku, wa ikhwanukum, da ‘'yan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiya da kuka tattara ta, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kasuwanci da kuke tsoron tasgaransa da rushewarsa, wato shine takshawna kasadaha, wanda kuke tsoron lalacewarsa, wa masakinu tardawnaha, da gidaddaji da kuke wato sha'awansu, kun gina su kuma suna ba ku sha'awa. Sai Allah ya ce ahabba ilaikum min Allah wa rasuli, su suka fi soyuwa gare ku min Allah, daga Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa jihadin fi sabili, da kuma yin jihadi domin ɗaukaka addininsa. Fatarabbasu, to ku jira, ku yi dako, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al fasiqin, lallai Allah baya shiryar da mutane wanda suke fasikai. To kaji wata aya waccan, in iyaye da 'yan uwa sun zaɓi kafirci to kar ka jibince su. Ita kuma wannan bayanin da take wasu abubuwa ne na duniya, ga lahira ga duniya, ina ya fi? To saboda haka sai ake so, ina ne ya fi soyuwa gare ka, lahirarka ko duniyarka? Ina za ka fifi? Nan kana so, can kana so, ai ko ina ana so. Waɗannan ababen da aka lissafa mana guda takwas, ɗabi'a ta ɗan adam ne ta shi na son su. To ba son aka kore ba a nan, ce aka yi a habba, su suka fi soyuwa, su ka fi so fiye da Allah da manzo, to shi kenan ka jira. Kun gane da kyau? Shine a nan abin da ake so a nuna mana, waɗancan abubuwa kada ka yadda son su ya shige zuciyarka ya zarce, ya zama za ka riƙa taka dokokin Allah da na manzo saboda su. An fahimta ko ba fahimta ba? Bari mu dawo. Kul in kana aba'ukum, ka ce masu in iyayenku ne suka fi ahabba, suka fi soyuwa gare ku ko da Allah da manzo. Iyaye kila za su zo su sa ka abin da ya saba ma umarnin Allah da na manzo, kuma sai ka so ka bi ka yi. To kaga nan shi yake magana. Amma ai wajibi ka so iyayenka, ka ƙaunace su. To amma da son su zai zo ya ci karo da son Allah, wani abin da Allah ke so a yi su kuma ba sa so, to wane za ka zaɓa? Na Allah za ka zaɓa ko nasu? Irin wannan ake so ka fahimta. Haka nan au abna'ukum, ko 'ya'yanku, wanda za ka ga 'ya'ya suna nema, kamar da baya muka karanta ko wa anna menene min amwalikum wa auladikum fitna. Wa anna ma amwal, ya ayatikin, wa alamu innama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani daga cikin 'ya'yanku da dukiyanku akwai wanda suke fitina. To wani 'ya'yan shi sai kaga suna neman su zama masa fitina. 'Ya'ya suna nema su zama masa fitina, ga abin da Allah ke so sababin 'ya'yan ya basu, ko kuma suna abin da bai dace ba, bai iya masu magana, duk saboda tsananin so. To 'ya'yanku ne suka fi soyuwa da Allah da manzo da jihadi fi sabilillah? Saboda 'ya'ya ka ce za a fita a je a taimaka ma addinin Allah, za a ba da dukiya, ka ce a'a, kai 'ya'yanka in ka baya su kuma nan gaba ya za su suka fi soyuwa ko kuwa Allah da manzansa da jihadi? Haka nan 'yan uwa su ma, 'yan uwanka dangin ka kenan, 'yan uwa, an ce 'yan uwa wanda kuka haɗa uwa uba, kuka haɗa, wato suka zama shaƙiƙai, su ake ce ma ikhwan. Waɗannan duk in su suka fi soyuwa a gare ku da Allah da manzo, to ku jira. Ko kuma me, matanku, shi ma akwai ayat da take cewa daga cikin matanku akwai wanda suke fitina ne. Wani matar shi sai ga tana nema ta zama masa fitina.
Yadda ta ce haka za a yi, ko da abin ya saba ma Allah da na manzo. Wannan duk shi ake ja mana kunne. Za ka so matarka, amma kada ka yarda santa ya zo ya taka san Allah da na manzo ta hanyar bin umarnin su kenan. Wa ashiratukum, wa ashiratukum, dangi kenan. Dan dangi na kusa da na nesa duk sun shiga cikin ashira. Eh, to su ma su suka fi soyuwa ko Allah da manzansa da jihadi? Kaga an faɗa mana huɗu kina a nan ko? To sai aka faɗi wasu kuma daban, aka ce wa amwalu niktaraftumuha, ko dukiyoyin da kuka tattara kuka tanada. Eh, yau zamanin bankunan nan da kamfanoni da saving da waye duk an yi, zamanin kadarori ga sunan. To su suka fi soyuwa gare ku da Allah da manzo? Ga wani abu ya gitta na Allah ne da manzo, su kuma ga dukiyar. Kamar yau yadda ake neman kuɗi irin na yau, ga mutum ya san wannan hanyar da ya bi lalle ta saba hanyar Allah da manzo, Allah bai yarda da wannan hanyar samun ba, amma shi dai ya zaɓa zai bi saboda ya fi son dukiyar da Allah da manzo. Son Allah da manzo shine ka bi Allah, ka bi manzo. To Allah ya hana wannan bin, kar ku ci riba, kar ku yi damfara, kar ku yi 419, amma zai biye yi. Kar ka cinye dukiyar wani, ka karɓa da nufin aro, ka karɓa da za ka mayar mashi. Duka wannan ya fi soyuwa gare ku ko Allah da manzo da jihadi fi sabilillah? Allah ya ce wa tijaratun takhshawna kasadaha, ko wani kasuwanci da kuke jin tsoron rushewarsa. Ka zo ka shiga kasuwanci, sai aka duba aka ga wannan kasuwancin ya saba ma dokokin Allah da na manzo. Musamman kasuwanci da ake irin na yau, sai mutane sun yi hattara. Kasuwancin da ake online, ake wane ne, suna nan cike da rigingimu da garari a cikinsu da rashin tabbaci. Sai ga mutum ya je ya auka wani kasuwanci ne, ka kawo mutum 10 za a baka kaza, shi ma wancan cikin 10 kowa ya kawo 10, haka sai kai ta jin kamar wani wasan kwaikwayo, wai wai kasuwanci ne, kuɗi za a samu. Kai da ji ka san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba ma mutum yana sani sai ka je ya auka yana ta yi. Yanzu ta hanyar kwamfuta nan dai ana nan ana ta yi, wani caca ne, wani ga ƙarara caca ce, amma an shiga ana ta yi. Wannan dukiyan da kasuwancin kuke jin tsoron rushewarsa, wanda in kun bi Allah da manzo kuma kun san ba hanya Allah bace, kasuwancin bai ba, haramun ne, za a bashi. To duka wannan shine kuke tsoron lalacewar shi, ko kuma gidajen da kuka gina kuka yarda da su kuke sha'awarsu? An gina gida gashi nan ana ganin shi kenan wannan duniya dai, to sai wani abu ya zo na bin umarnin Allah da manzo, sai wani abu na ɗaukaka addinin Allah ya zo, to gidan ka zaɓa ko kuwa ɗaukaka addinin Allah ɗin? A ce za a fita a je a yi kwana 10 wajen Rijau ɗin nan da kai, kai kuma ga gidanka yanzu ka kwana cikin jin daɗi da waye, kaga za ka je ka kwana a jeji. Anya kuwa to gidan ka zaɓa ko zuwa Rijau za ka je ka kwana cikin jeji, za ka kwana cikin abin nan, wane ka zaɓa a ciki? To iri-irin waɗannan Allah ya haɗa ababen da Allah ya sanya ma zuciya son su, shine sai Allah ya ce ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa gare ku, min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, da Allah da manzansa da kuma jihadi domin ɗaukaka addininsa, su suka fi soyuwa. Kaga dole sai mu gane ba an cire an ce kakkaso waɗancan ababa ba ne a zuciyarka, ai ba za su ba hana ka ba ka so su, amma kakka yadda son su ya shallake son Allah da manzo. Shi yasa ya inganta a cikin hadisi, lokacin Umar ɗan Khattab ya lissafo abubuwa da ya ce duka wato ainihin san da yake ma manzo ya fi son waɗannan abubuwan sai son kanshi kawai. Annabi ya ce ai har yau da sauranka Umar, sai ka so ni fiye da yadda kake son ‘ya'yanka da dukiyarka da iyayenka da karan kanka, sannan ne ka cika mai imani cikakke. Sannan haka ya faɗi ga hadisi na hadisin Bukhari ne, ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Wato annabi ke cewa ainihin yana cewa na rantse da wanda rai ke ga hannunsa, ɗayan ku baya yin imani cikakken imani har sai na kasance ni na fi soyuwa a gare shi fiye da mahaifansa da 'ya'yansa, sannan kai ma da dukkan mutane ga baki ɗaya. A wani wurin shine ainihin shi Umar da ya ce kowa da kowa ɗin sai dai ransa, annabi ya ce ai har ran naka.
Sai ka fi so na fiye da yadda kake son kanka. To ya ce ai na fi son ka fiye da yadda nake son kaina ya Rasulallah. Sannan ya ce al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya cika ya Umar. To yanzu yau ɗabi'ar masu da mu da muke musulmi yau ya san mu da manzo yake. Abubuwa nawa za a ce ma gashi sunan manzo ne, ka tattaka ta ka ƙibi, ka tafi ka yi abin da ba sunan manzo ba ce. Abubuwa nawa ne ba za ka bi Allah ka bi manzo, bin Allah bin dokokinsa, nisantar hane-hanensa, bin manzo shine bin sunnarsa. Kada ka aiwatar da wani aiki na musulunci sai da manzo yayi, kuma ka tsaya yadda ya kaka ƙara kaka rage. Wannan shine san Allah, san manzo. To wannan ababa sai sun zama sama da komai wajen abin da Allah ya sa mana son su. Amma muddin za mu ɗora ɗayansa a kan na Allah da na manzo, to imani bai cika ba. Imani akwai magana a kan shi. Yasa sai Allah ya ce fatarabbasu hatta ya ati Allahu bi amri, ku yi saurare har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Wato fantaziru maza yuhillu bikum min iqabihi wa nakalihi bikum. Ku yi saurare me zai sauka a gare ku na uqubarsa da kuma narkonsa. Su yasa sai Allah ya ce hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Duk sanda mutane aka sa masu son waɗancan fiye da son Allah da manzo, to sai Allah ya bar su da abin da suke so ɗin. Yau mutane an sa masu son dukiya, son kuɗi, suna jin kamar mutum ya tara kuɗi, ya gida, ya waye, ya waye, ya sa waya, ya komai, kamar shi kenan ya tsira. To dan Allah ya tsiran? Sannan ma ya daɗa shiga cikin tashin hankali. Dan dai dole buƙata za ta fito da shi, ko ta fito da shi, abin da yake gudun a cikin gidan zai iya samun shi a hanya. Haka mutum zai tunanin mulki, in ya kai mataki kaza na mulki, kamar shi kenan ya wuce, ya tsira, babu sauran bakin ciki tare da shi. Yana taka matakin, daga nan wasu abubuwan bakin cikin za su zo su baibaye shi. Daga nan zai ta gamuwa da abin da ran shi bai so, ko ta ɓangaren matarsa ko 'ya'yansa ko wanda yake shugabanta ɗin, wancan ya masa tawaye, wancan ya fanɗare, ya rasa. Daga nan ya shiga cikin wata hukumar ta daban. Ashe kaga neman abin da kake nema kana son shi har san ya sa ka riƙa taka doka Allah da ta manzo, to wallahi ba hutu ba ne. Yau da duk za mu dawo mu sanya son Allah da na manzo gabanmu da jihadi, ƙoƙarin addinin Allah ya ɗaukaka ta kowace fuska, muna ba da gudunmuwanmu, addini ya zama shine a sama, wallahi da kun ga taimakon da Allah zai mana. Amma yanzu mai kuɗi giji yake kuɗinsa sun ishe shi, mai mulki mulki ya ishe shi, mai harka wani fasaha da kimiyya da wacece gani yake sun ishe shi, duk ga nan ana da su ɗin. Amma wani bala'i yau muke ciki? Masu fasaha da kimiyya suna nan ake ta kai hare-hare. Ina magana a gansu ga su nan a haska su sun kai harin, a san yadda za a kama su, ina ake? Duk ba ana ti buga shi nan, yau an kai hari can, yau an kashe can, yau an kashe can. Wannan kimiyya da fasaha duk ta hana. Masu kuɗin suna da kuɗin, suna jin daɗin hutun kuɗin. Masu mulkin suna da mulkin, suna jin daɗi. Abin da zai sa mu ji daɗi shine mu dawo mu fifita san Allah da manzo a cikin zukatanmu, da kuma fifita wato taimaka ma addinin Allah ya ɗaukaka. Wallahu la yahdi al fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. Ba irin nan inda Allah ke cewa la yahdil qaumal fasiqin ko la yahdil qaumal zalimin, kuma sai mu ji wani lokacin wasu azzalumai ɗin Allah ya shiryar da su. Kwanan nan da muka koro da yanzu inda za mu shiga, za mu je yanzu kamar Abu Sufyan, da shine jagora na yaƙin Uhud, ko ba haka aka yi ba? Suna cikin manya-manya, amma sai gashi da aka zo fito Maka Allah ya shirya da shi ya karɓi musulunci, ko ba haka ba ne? To yaya nan kuma Allah ya ce baya shirye da azzalumai, baya shirye da fasikai? Malamai suka ce babu cin karo da juna. Allah a cikin iliminsa na gaibi akwai wanda tuni ya riga rubuta musu halaka tun fil azal, a kadara kauniya halakakku ne, kuma haka za su mutu cikin halaka. Ire-iren waɗannan Allah ba shirye da su, kuma baya kau da su daga abin da suke na fasikanci, haka za su taya su mutu. Amma ba ana nufin waɗanda suke suna nan suna kuma Allah zai shirye da su su dawo su zama su bi hanya, zo su taimaka ma addinin Allah. Da aka zo yaƙin Uhud ba da Khalid ibn Walid aka yi ba, shine babban kwamanda, amma ba zuwa ya musulunci ya zama babban takobi na musulunci ba. To ayar ba tana nufin wai ala idlaqi ha ba ne, da inda aka ce inna Allah la yahdi ko wallahu la yahdi qaumal fasiqina, dukka kowa da kowa ke nufi. A'a, ciki wanda Allah ya rubuta musu fasikanci na kafirci na halaka, Waɗannan kan ba sa shirya. Duk wa'azin da za a yi, duk abin da za a gaya masu, za su yi ta ji, amma suna nan akan abin da suke. Allah ka tsare mu da irin wannan yanayi. Shi yasa in ka ganka a shirye, to gode ma Allah, yan uwa. Alaihi wasallam ya ce, kamar yadda hadisi Abdullahi dan Umar yake cewa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum bi adhnabil baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihad, sallallahu alaikum dhillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Wannan hadisi, hadisi ne wato wanda ainihin yake ingantacce. Abu Dawud ya fita da cikin sunan ɗinsa. Na'am, hadisin ma'anarsa shine, shi Abdullahi dan Umar yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: iza tabayatu bil ina, idan kuka riƙa ciniki na ina, wani nau'i ne na ciniki wanda yake an haramta shi. Huwa an yabi a rajulun sil'atan bi thamanin ma'lumin ila ajalin musamma, summa yashtariha minhu bi aqalli min ath-thaman allazi ba'aha bi. Bai'ul ina shine in zo wurinka, alhaji mai hannu da shuni, matsala ta kai mai inda ta kai, ina so ka bani bashi na kuɗi, zan yi wasu buƙatu, kila zan baka daga baya. Sai ka ce: "A'a, ni ba zan baka bashi ba, sai dai in kana so ga wasu kaya nan nawa, ga wata dila nan na baka ita akan 10,000. Kun gane? In ka yadda ka ɗauka ka je ka sayar, sai ka kawo man abin nan kai, sai kai bukatunka da kuɗin, sai ka biya ni. Amma yanzu tun da ma dai haka ne, 10,000 na sayar ma, to a je ta yanzu ni na saya 8,000." Sai ya ciro 8,000 sai ya baka, sai ka tafi. Kaga ranar da zai biya, nawa zai biya? 10 zai biya. Wato ba da bashi ne da ruwa, amma cikin dabara da wayo. To wannan cinikin ne shine in kuka fara yin shi, ɗaya kenan daga ciki abin da Annabi ya ce, idan kuka fara ciniki na irin wannan na riba cikin dabara. Yau kun san haka ake ta bin wasu dabaru ake ci riba, sai a riƙa ma abin kwaskwarima ko a canza masa suna, sai a yi riba ce, amma kuma sai a ce ba riba ba ce saboda an canza masa suna. Sannan Annabi ya ce: wa akhastum bi aznabil baqari, kuka riƙa kama wato ainihin jelar dabbobi, jelar shanu kenan, wa raditum bi zar'i, kuka yadda da noma. Ya zama kina abin da ake nufi, kun shantake wajen neman duniya, kiwon dabbobi, sannan noma shine gabanku. Wa taraktumul jihada, kuka ƙyale jihadi yadda za a ɗaukaka addinin Allah. Ba kwa son duk abin da za a ɗaukaka addinin Allah, kuna ganin wannan ɓata dukiya ne, ɓata lokaci ne. Kowa ina za ka neman kuɗi, ina ka fito neman kuɗi, me kake yi neman kuɗi, me kake tunani neman kuɗi? To duk da kuka fara irin wannan, ga abin da Annabi ya ce: sallallahu alaikum dhillan, Allah zai sallada muku ƙasƙanci. La yanzihu, kuma ba zai cire shi ba, hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addininku. Ma'ana sai kun dawo kuna noma don ku ci abinci, kasuwanci don ku ci abinci, ba shi ne fafusule abin da kuka sa gaba ba. Duk abin da kuke yi, kuke don ku rayu, ku bauta ma Allah, amma addinin ku ne a gaba. Ya za ku taimaka mai, ya zai ɗaukaka, ya za a yaɗa shi? To sai kun dawo shi kenan, in ba haka ba ko ƙasƙanci kun gamu da shi. To sai mu ga yau rayuwar da muke ciki, me yasa muke ta shan wahala? Da an yi magana a taimaka ma addinin Allah, a taimaka masa da dukiya da lokaci da sauransu, sai ga mutum ya zuƙe. Abin misali, akwai masallaci kawai ku haɗu ku kwamiti, kowa yadda cewa daga nan zuwa shekara ɗaya kowa zai ba da 5,000 5,000, za a riƙa haɗa, za a aiki alheri. Ku fa kowa ya sainin ya yadda, misali ku 10, ku 20, ku 50, to in an yi sa a wata 6 kowa na bayarwa. Kuma ba wai wanda suke daina Allah ya toshe musu hanyar samun ba ne, har kawai shaidan. Addinin Allah baya ginuwa sai da wato sacrifice, sai da ka yadda ka sallama. To yau masallatan mu abin da suka dogara da shi bara, bara ta a buɗa gashi a taimaka, ba maganar mene alkawari a wata zan bayar, mene alkawari a sati zan bayar, kuma in tsara wannan alkawarin. Idan mutum 20 na musulmi suka yi zuwa shekara, in an sa a shekara a kai mutum biyar suna cika wannan alkawarin, saboda taimaka ma addini ne. Amma da wani asusu ne ake zuba na jari, za ka riƙa zuba kaza, Daga nan kafin shekara kuma akwai wata riba kaza da za a samu, ba wanda zai daina zubawa. Wannan fa shine duk bayanin da ake ta mana kenan fa. In kun zaɓi wancan kun bar wancan, to shi sai Allah ya baku da abin da kuke ta yi. Neman kuɗi ne, ta ku ta neman kuɗin mu gani za ku samu. Mutum ya ta neman kuɗi iya rayuwar shi, kuɗin ba samu bai huta ba. Da ka nemi kuɗi don ka ci ka sha ka ji daɗin bauta ma Allah, sai Allah ya samu neman kuɗin ka albarka. Dama kai ba nufin ka ka tara ba, in Allah ya rubuta maka za su taru kawai su taru. Ko ba haka ba ne? Ba su ka sa a gaba ba, amma Allah ya zai za su tarin da ka taɓa he riba ce he ka samu, da ka saya he ka sayar, da ka saboda me ka tsaya ka tsare abin da Allah ke so, sai ya sanya maka albarka. Amma ka ce kai kuɗin sai ka yi su da ƙarfin tsiya, kuma Allah bai rubuta maka su ba, za ka huta? Za ka yi ta yi ba su samu ba. To shi yasa dole yanzu mu dawo ga addinin mu, mu taimaka ma addini. Waɗancan ababa mu so su gwargwado, kar mu yadda su shiga cikin zuciyarmu su shallake yadda zai zama mana bala'i, kamar yadda Allah ya faɗa mana a nan. Mai Allah ya ce?
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا.
Na'am.
فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Na'am.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Summa.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Barakallahu fik. Kafin wannan aya, wacce aya da muka bari, akwai wani bayani da malaman tafsiri suke kawowa ƙarƙashinta cewa akwai maslaha khasa, akwai kuma maslaha amma. To idan suka haɗu, wacce ake gabatarwa? Buƙatar ka ce wannan kai ta shafa, wannan kuma buƙatar mu ce gaba ɗayan mu. To in suka haɗu, wacce ake gabatarwa? Sai a gabatar da tamu gaba ɗaya, a ƙarƙashin ta kai mata kan sai ta aiwatu. Amma idan aka gabatar da taka aka ƙi tamu, to sai takan ta ƙi samo, kuma ga tamu ba a tabbatar da ita ba. Yanzu wancan aya da aka karanto mana, duk abin da aka faɗin nan wanda ya shafe ka ne kai kaɗai. Domin waɗanda in ka haɗa cewa in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, wannan magana ɗaya ce, yan uwa kenan ko? In wannan dangi naka, mahaifa da wasu suka fi soyuwa gare ka fiye da Allah da manzo da jihadi, to shikenan. Amma ka ga maganar dukiya, kaga dukiya ai maslaha kace taka kai kadai ko? To dan ka fifita son dukiyarka fiye da ɗaukaka addinin Allah, duk abin da ya shafi kowa ne, yadda za a zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya. Bin Allah shi ke kawo aminci, shi ke kawo lafiya ta gangar jiki duk, ko ba shi ba ne? Bin manzo shi ke kawo zaman lafiya. To in ka fifita taka buƙatar dukiyarka, kai za ka nema anyhow, ko ta wace hanya kawai. To aka bakka ka biya buƙatar, ka sami dukiyar, ƙarshe za ka sami zaman lafiya? To amma da ka haƙura ka bi abin da Allah ke so da manzo, kuma ka zo an taimaka ma addinin Allah, to a ƙarƙashi kuma sai ka sami dukiya. Ku dubi sahabbai da suka bi Allah suka bi manzo, da aka je yaƙin Badar, ba su sami ganima ba? Hunaini nan za mu shiga yanzu, da suka bi Allah suka bi manzo, ba su sami ganima ba? To wannan shine malamai suke cewa idan da yau duk masifar da yau duniya ke ci kenan, abin da ke damun al'umma yau, suna gabatar da personal interest nasu akan buƙatar mu gaba ɗaya. Duk abin da yake jawa kenan. An naɗa hukuma ta tsaro, an ba ta kuɗin sayan makamai, an wane ne, an sai makaman, ina suke, an yi yadda ake so ko kuwa wasu 'yan tsirari sun je sun buƙata su, shikenan.
Mutum da ba a saya ba, kaga za a iya maganin wannan matsalar. Wannan misali ne mana. Ma'aikata ce, an yi bajet, an kaza, ga abin da za a yi, za a gyara NEPA, za a gyara wuta, za a yi waye. Su buƙatar su kaɗai, sun kwashe kuɗin sun kashe, shikenan babu NEPA. Amma da sun gyara NEPA ta samu, a zauna lafiya, a amfana da NEPA, su masu amfana. Ko ba haka ba ne? Wannan duka gabatar da buƙata taka, ka ƙi gabatar da ta al'umma, to za ka gabatar da ma takan ma sai ta zo ta gagara. Yau wanda suke tara kuɗi, suke jin sun katon gida da waya da fensin da kannuka da waye, yana hana musu firgici. To da ko sun zo an zauna ƙasa duk gaba ɗaya ta zauna lafiya, an sami aminci, an wane ne, ba ruwan shi da wani sai ya sa waya a gidan shi, ba ruwan sai ya aje kare, sai ya aje wasu masu gadi da wane ne, sai a zauna lafiya. To duk ƙarƙashin ayacin malamai suka fitar, malamai tafsiri suka nuna wajibi mu dawo mu gani. To kuma haka yau ko community muku dawo ku gani, kai kaɗai zai ka zo kai gidanka ka ɗaga shi inda hanyar za a yi drainage ruwa ya wuce, ka ɗaga, ruwan ba zai wuce ba. Kai ka biya taka buƙata, to sauran al'umma fa? Ruwan da inda za shi je toshe, je toshe, kai babu ruwanka, kai ka biya buƙatar ka, to sauran jama'a fa? Amma da duk kuka tare da kai da su aka yi hanyar ruwa inda zai wuce, aka yi ciko hanya ta jama'a ce kowa ya wuce lafiya, to kowa sai ka ga ruwan gidan kowa ya fito ya tafi. Amma kun ki ku yi, kowa sai ya ce shi kaɗai ke jin zai gyara. Kai kaɗai ka isa ka gyara? Haka tarbiyyar nan take. Kai ka ce 'ya'yanka kaɗai za ka sa makaranta, za ka yi waye, 'ya'yan mutane suna ta taɓargaza a cikin gari. To nakan sai su zo sun haɗu nasu lalace. Da duk an haɗu community an gyara, an zama ƙalau, kowa ya haƙura da son zuciyarsa, wallahi sai mu zauna lafiya. Ayoyin Ƙur'ani, yan uwa, ba karanta su kawai ake a wuce ba. Ana ta karatu, ana ta tafsiri, ana ta waye, amma a fito da fiƙihun tafsirin, a gwama shi da rayuwar da muke a yau, sannan ne za ka gane Ƙur'ani littafi ne hatta yawmul ƙiyama. Yana na yana aiki, ba an saukar da shi ne ga mutanen jiya mu banda mu ba. Har yau ɗin nan abin da ake gaya mana nan, da za mu sanya son Allah da manzo da jihadi domin ɗaukaka addinin Allah, wallahi sai koman mu sai zama mana kiliya. Amma mun ƙi, to fatarabbasu, ku je ku jira ku gani, za ku ga yadda kuke so. Yau rayuwa ga ta nan ta ƙi daɗi, ba wanda zai ce maka yana jin daɗin rayuwa. Kuma wancan son zuciya ne ya jawo mana wannan, ko kai kanka ka jawo, ko wani ne ya jawo maka. Allah ya tsare. Ayoyin da malam ya karanto mana ayoyi ne wanda wato suke kamar yadda wato malamai suke bayani cewa bayani ne akan yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain, kamar zai da za mu ji yan uwa, yaƙi ne wanda aka yi shi shekara ta 8 da hijira. Asali manzo sallallahu alaihi wasallam ya je fatuhu Makka. Wa bambancin bayani na malaman tafsiri, wasu ka ce yayin da zai tafi nan akwai wata ƙabila, wato ainihin ta Hawazin da ƙabila ta Saƙif, suna a wannan wadi na Hunain. Ita Hunain wani wadi ne yana tsakanin Ɗa'ifa da Makka, kudu maso gabas kenan na Makka, da kilomita kamar 200 da wani abu tsakanin shi da Makka. To lokacin da annabi ya taho fatahu Makka, su sai suka yi tsammanin su ne za shi kai ma yaƙi ko ya kai ma hari, sai suka yi shirin yaƙi, suka yi tanaji mai ƙarfi. Kuna fahimta da kyau? Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, annabi da ya zo ya fatahu Makka ne, to nan ne su kuma he suka ga cewa abin bai masu daɗi ba, bari su shiri na yaƙi da manzo sallam, wannan ƙabila ta Hawazin da ƙabila ta Saƙi, shine suka yi shirin yaƙar manzo. To manzo sallam da ake fatuhu Makka, kun sa annabi ya shiga an buɗe Makka, ba yaƙi ba komai. A cikin watan Ramadana aka yi fatuhu Makka, wato ainihin wajen ƙarshe-ƙarshen shi, wajajen kama aka ce 19 ga watan kenan, wato wajen ƙarshe-ƙarshen shi Ramadan ya rage kaɗan ya ƙare aka yi fatuhu Makka. Da aka yi fatuhu Makka, manzo sai da ya zauna cikin garin Makka kwana wajen 19. Wa duk ƙabilu suna ta zuwa suna karɓar musulunci, suna ta zuwa suna karɓar musulunci. Gari ya yi daɗi, gari ya zama na musulunci, gari ya zama. To wannan zama da ya yi, daga nan su kuma waɗancan ƙabilu wanda suke wancan yanki, sai ya zama annabi ya ji labari sun shirya shirin yaƙi da shi, wannan ƙabila ta Hawazin da ƙabila ta Saƙif. Kuna ganewa da kyau? To a lokacin Sai ya zama cewa manzo sallam sojojinsa suna da yawa. Ko da aka zo Makka dama ba an zo da shirin yaƙi ba. Ba nabi yana da soja wajen mutum 10,000. To sannan ga sababbin musulunta wajen mutum 2,000 a lokacin, kaga wajen 12,000 kenan. A wannan lokacin manzo sallam sai ya aika 'yan leƙen asiri waccan ƙabila su je su shigan burtu, su shiga cikinsu don su ga yaya tsarin su yake, yaya shirin yaƙin su. Tunda aka yi Badar kun san an saukar da aya mu manzo, an ce mawa'idu lahum masadatu min quwwa, kai masu shiri da tattali na ƙarfi duk wanda ka sami dama. Saboda haka annabi bai ƙara tunanin za a ƙara yaƙi irin na Badar ba. Sai ya tura 'yan leƙen asiri su gano mai ya suke, ya tsarin su yake, ya makaman su yake, ina suke kwana, ina suke tashi, wani shiri suka yi mai. Duk ko aka samo ma annabi labari, aka kawo mai, aka samo cewa suna da manya-manyan mayaka da rundunoni guda biyu. Akwai wani ana ce mashi Malik bin Nasr, sannan akwai wani shi kuma wato ainihin Darir. To waɗannan guda biyun nan, ɗayan matashi ne bai wuce shekara 30 da wani abu ba, shi kuma ɗayan tsoho ne ya manyanta wajen shekara 100, amma akwai dabarun yaƙi tun na lokacin da can. To shi matashin da ya shirya sojojinsa da tsarinsa, sai ya shirya cewa yanzu abin da za a yi kawai a sanya sojoji gaba, baya kuma yara, bayan su mata, baya kuma dabbobi. In an tafi, in an je za a fara gwabza yaƙi, sojoji in su abin da suka gani na gumurzu za su ga in sun waiwayo 'ya'yansu ne da matansu. To shi a nashi dabarar sai yake ganin aiko in haka ne shine za su tsaya ko mutuwa ko kuma don ba za su bari a zuwa faɗo kan 'ya'yansu da matansu ba. To shi wancan tsohon da ya ji labari ya ce wannan dabarar banza ce, shi yaro ne bai san yaƙi ba, ya za ka kwaso 'ya'yanka da matanka ka kawo su fagen yaƙi har ma da dukiyarka? Ai yaƙi, fagen yaƙi soja ke zuwa fagen yaƙi. In an ci nasara falillahi alhamd, in ba a ci ba shi kenan, shi aka kashe, 'ya'yansa da matansa da dukiyarsa suna gida. Yayyai da shi wannan tsohon ya wancan matashin ya da wannan shawarar tsohon, ba haka ake ba. To Allah ya riga ya hukunta musulmi za su sami nasara. Sai wannan yaro ya ƙi. To shine fa sai aka shirya shirin yaƙi. Shi wancan tsoho ya janye sojojinsa, bai shiga wannan shirin yaƙi ba. Kuna fahimta da kyau? To shine su kuma sahabbai da suka taho a wannan wadi ɗin, kwari ne amma akwai duwatsu gefensa. Kuma yaƙin da suka yi na baya duka ba su yaƙi mai wuri irin wannan ba. Suna gangarowa wannan kwari na Hunain, ashe wannan kafirai sun riga sun masu kwanton ɓauna a cikin duwatsu. Yadda suka shigo shine suka faɗa su da harbi da mashi da harbi da takobi. To shine fa abin da ya faru farko, aka fara aka ci nasara akan su musulmi. Kuma dalili, musulmi su sun ruɗi da yawansu a lokacin, sun ce in dai yawa ne ke sa a ci nasara a yaƙi, to yau ba mai karya mu. Suka ɗan ruɗu da wannan yawa ɗin. Su a lokacin kafirai ba su fi su 4,000 ba, su ko musulmi su wajen 12,000 a wannan lokacin. To shine za a ɗan ba mu labarin a yau, gaba za mu ɗora. Shine Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadin kasiratin. Haƙiƙa Allah ya taimake ku a wurare daban-daban masu yawa a wurin yaƙi a fagen daga. Ana so a gaya masu irin su Badar da su banu yaƙin da ake da Banu Quraiza, Banu Nadir, duk an ci nasara. Sai Allah ya ce wa yawma Hunainin, haka nan ka tuna da ranar Hunain, shine ranar da ake gumurzu na yaƙin Hunain. Wato idh ajabatkum kasaratukum falam tughna ankum shay'a. Ka tuna lokacin da yawan ku ya ba ku sha'awa, wato ya sa kuka riƙa mamaki da yawan ku, wannan ya sa falam tuguna ankum shay'a, yawan naku kuma bai wadatar da ku da komai ba. Wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahubat, sai ƙasa ta muku kunci duk da faɗin da take da shi. Thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka juya kuna masu gudu. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulih, sa'an nan Allah ya saukar da natsuwarsa ga manzansa, Wa alal mu'minina, kuma ya saukar da wannan nutsuwa ga mu'minai. Wa anzala junudan lam tarauha, ya saukar da rinduna ta mala'iku wacce ba kwa ganinta. Wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da waɗannan da suka kafirta. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Thumma yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha, sannan Allah zai karɓi tuban wanda ya so, wato bayan faruwar wancan abu da ya faru, wanda suka zo suka bar kafircin suka musulunta. Wallahu ghafurur rahim, lallai Allah mai yawan gafara ne ko mai jin kai. To a nan za mu ji an ba mu labarin adon kule. Laqad nasarakumullahu fi mawadin kasira. Wannan ana goranta ma annabi ne da musulmai cewa ai da can an ba ku nasara a wurare da yawa, an ba ku taimako. Ga Badar yadda aka yi ta, ko Uhudu da aka fara daga baya an ci nasara, ga kuma Bani Quraiza da kuka je, ga Banin Nadir, Banu Qainuqa, duk kun gama da su ko? Ga ma yaƙin da aka yi na Khandaq, yawmul Ahzab, duk kun ci nasara, mun ba ku nasara wurare daban-daban. Sai Allah ya ce wa yawma Hunaini, da ita ma ranar Hunaini din mun ba ku nasara, amma kafin nasarar ainihin me ya faru? Idza a'jabatkum katharatukum, ka tuna lokacin da yawan ku ya ba ku mamaki da sha'awa. A lokacin wato sahabbai sai suka riƙa ganin kamar yawa ma shikenan, yau ba wanda zai nasara a kansu. Wannan ɗan abin da ya shiga cikin zuciyarsu shine Allah ya ce falam tughni ankum shay'a, wannan yawan bata amfane ku da komai ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, shine ƙasa ta maku kunci duk da faɗinta. Summa walaitum mudbirin. Lokacin da sahabbai suka gangaro wannan kwari, kamar yadda hadisi ya zo, wanda kila na ga an bani takarda na nuna lokaci, yau ba zai mu karanta hadisin ba, amma da hadisin yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim, da suka gangaro a lokacin da wannan yawan nasu, gashi su kuma sun masu kwanton bauna, shine suka fito da iya harbin su tun na da, suka riƙa sakan musu harbi, suka rasa daga inda ma harbin ke zuwa. Shine gaba ɗaya sahabbai a wannan lokacin mafi yawan su sai suka tarwatse. Shine ana ake gaya mana, summa wallaitu mudbiri, suka juya baya, sai tsirari suka zauna. Wasu suka ce su ne waɗanda suke tintini suna tare da manzo, mutanen Badar, mutanen Bayatu Ridwan, amma waɗannan sababbin musuluntan su ne suka gudu. Kuna ganewa? Wasu suka ce an dai gudu, sai wanda suka zama tare da manzo zo ma ba su fi 80 ba. A wannan lokacin annabi ya tsaya ya riƙa addu'a, yana addu'a, shi ma ya sake ɗebo ƙasa a hannunsa kamar yadda aka yi a Badar, ya watsa cikin wannan kafiran. To daga nan suka ɗumauce, suka ruɗe. Shi ne annabi ya riƙa addu'a, sannan ya sa Abdullahi ɗan Abba, ya sa Abbas baffansa yana riƙe da alfadararsa, linzamin alfadararsa, ya sa yana annabi na fisgarta ta cikin inda arna suke, shi kuma Al'abbas yana taka birki, yana tsoron kai ya fada cikinsu. Annabi na dannawa, yana addu'a, yana watsa musu ƙasa. To nan ne fa sannan ya sa Al'abbas da sauti ya riƙa kira ƙabilu daban-daban na sahabbai, gida daban-daban ya riƙa kiransu, kamar yadda za mu karanta a cikin hadisin. Yadda ya suwa ne, ya suwa ne, shine suka ji wannan kira, lallai annabi ne ya mashi umarni. To shine fa suka dawo, suka yi ta dawowa, suka zo suka cincirindo. To shine fa ayar gaba, summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan sai Allah ya saukar da natsuwa ga manzansa, wa alal mu'minina, da mu'minai, sai suka dawo kuma gaba ɗayansu suka kewaye manzo, suka kuma tinkari waccan rinduna ta shi wannan matashi da ya taho da sojojinsa da 'ya'yansa da matansa da dukiyarsa, sai kuma aka tinkare su. Shine Allah ya ce wa anzala junudan lam tarauha, Allah ya saukar da rundunar da ba kwa gani. Kun gani? A nan an ce ba sa gani, amma kun san yaƙin Badar ai suna ganin su, ba sun zo da siffar mutane ba? Amma aka ce nan sun zo da wata rinduna aka saukar wanda ba sa gani, ta mala'iku kenan. Wa azaba alladhina kafaru, Allah ya ce aka riƙa ma wanda suka kafirta azaba, na aka riƙa kakkashe su. Aka ce musulmai wanda suka shahada mumine ba su fi huɗu ba, sai wanda aka raunata. Amma su ko kafirai wani sansanin kawai an kashe wajen mutum 70. Gobe za mu ɗan ƙarasa bayani a kai, ba mu so abin ya ƙi shiga ciki, amma dai a lokacin aka zo Allah Maɗaukaki ya kawo ɗaukinsa, Ya saukar da mala'iku da su aka yi wannan yaƙi ɗin kamar yadda nan muka ji. Wa zalika jaza'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Kaga a Hunain ma an samu, aka zo aka ci nasara, aka samu ganima. An ce a wannan yaƙi annabi ya sami raƙumi wajen 6,000, raƙumi kaɗai. Sannan dawaki an sami wajen 10,000, tsakanin awaki da tumaki ko sun kai 40,000 duk aka samu. To za mu zo gobe mu ji da annabi ya samu ya aka raba su, me ya faru. Amma dai an sami ganima mai yawa bayan da an ɗan ji babu daɗi saboda wannan ɗan abu da ya faru. Daga baya kuma an ci nasara, an yi yaƙi, an sami ganima, kuma annabi ya zo ya raba ta ga sahabbansa, musamman wanda suke sababbin musulunci ɗin na mu'allafati qulubihim. Allah ya ce summa yatubu Allahu wato min ba'di zalika ala man yasha, sannan Allah ya karɓi tuban wanda ya so bayan haka. An ce daga baya sun zo sun ta karɓar musulunci sun tuba, wanda ma da aka kama matansu da sojojinsu a matsayin fursunoni, da suka zo suka musulunta, annabi ya saka masu matansu da sojojinsu, tunda sun zama musulmi. Dama ba yaƙi yake na abota da mutane ba, musuluncin ake so, kuma su musulunta. Shine nan Allah ke ba mu labari, wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Duk abin da suke na kafirci nan da yaƙan manzo, suna musulunta shikenan ya wuce. Ku dubi abin da mutanen Makka suka yi manzo, amma da suka karɓi musulunci shikenan magana ta wuce. To haka yake har yau har gobe, duk abin da mutum yake na ɓanna in ya tuba ya bari, to a daina ma gaya mai abin, a daina firan magana, sai in shi da kanshi ne ba da labari. Amma a daina cewa da kai kake kaza kake, a'a, magana ta wuce, yanzu mumini ne. Zancen jiya ake ba ne yau, zancen yau ake ba na jiya ba. Kuma ana magana ne da mai kacika ba da mai dacen kake ba. Dan yanzu ya tuba, ya musulunta, ya zama mumini, yana aikin alheri, ajali ya zo ya samu ya kai, to akai za a tashe shi. Allah ka sa mu dace, Allah ka taimaki musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu, Allah ka sa Qur'ani ya zama gata gare mu, Allah ka gyara zukatanmu. Wannan wata da muke ciki, alkhairin da ke ciki Allah ka kaɗa mu da shi. Duk abin da yake na rahama da jin kai da yantawa da duk abin da Allah ke, Allah ka sa muna ciki. Allah ka saka mu da alkhairin da ke cikinsa. Yanayi na damina, Allah ka saka mana da damina mai albarka. Allah ka shirya mana da matasanmu, Allah ka riko da hannunsu. Yanayin da ƙasarmu ke ciki, muna roƙonka ya Allah, muna kama kafa da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka ba mu zaman lafiya. Duk wani abu na fitina, Allah ka san masu kawo fitina, Allah kai mana maganin su, da cikin gida da na waje duka, Allah kai mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.